A hirɗinku, sabon gargaɗin da Hukumar Zaɓe ta Najeriya INEC kenan ga 'yan siyasar da suka fara yaƙin neman zaɓe da wuri kafin lokacin da doka ta tanada. INEC ta ce duk wata alamar kamfen ko yaƙin neman zaɓe da wasu jam'iyyun siyasa da magoya bayansu ke yi a bainar jama'a ya saɓa wa dokar zaɓe, kuma za a hukunta masu karya wannan doka. A cewar Rotimi Oyekanmi, babban sakataren yaɗa labarai na hukumar, INEC har yanzu ba ta fitar da jadawalin zaɓe ba, kuma babu wata jam'iyya da ta tsayar da ɗan takara ko ta kammala zaɓen fidda gwani. Jami'in ya ƙara da cewa dokar zaɓe ta shekarar 2022 ta bai wa jam'iyyu damar fara yaƙin neman zaɓe kwanaki 150 kafin zaɓe, amma har yanzu ba a kai ga wannan lokaci ba tukunna. Kodayake Rotimi bai fayyace irin hukuncin da za a ɗauka ga masu karya dokar ba. INEC ta ce ba za ta ɗaga ƙafa ga masu taka doka ba. A ganin ku, gargaɗin INEC zai iya dakatar da jam'iyyun siyasa daga keta doka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa, Hausa, Hausa.